Yau idan malami ya tashi ya samu daraja a matsayinsa na malami da ake ce malamai magada annabawa, haka ne, sai koma malami amma kuma yana karawa, yana kare 'yan siyasa. Shi malami idan bai tsaya ya san aikinsa ba, kamar yadda Imam Ibn al-Jauzi ke faɗa a cikin littafinsa na Saidul Khatir, idan malami bai tsaya akan aikin da Allah ya bashi ba, ya tsaya ya ɗauka wa kansa aikin da ba aikinsa ba ne, to babu shakka ya tona wa kansa ramin da idan ya shiga fita zai masa wahala. 'Yan siyasa irin 'yan siyasar Najeriya ma, su da su tona maka rami ka shiga kuma ka ce za ka ba su kariya. Tsakanin malami da ɗan siyasa a siyasar da democracy ce ita ba addini ba ce ta kafirci. Ba mu da ikon da za mu iya kau da ita da ƙarfi. To dole mu yi ƙuri'a mu zaɓi wanda muke so, kuma dole ne ya zamo wanda za mu zaɓan nan mai dama-dama ne. Idan ya ci, tsakanin mu da shi shine mu ci gaba da masa nasiha, ba wai mu koma kuskurensa ko kuma mu za mu dinga kare abin da yake kai akan mimbarorinmu ba. Wannan ba aikin malami ba ne. Aikin malami idan har gwamna ya ci gwamnansa, to dole ne fa idan ka yi ta'ayidinsa ka dawo ka zo ka masa nasiha. Ka yi a ɓoye, in ya gagara ka fito a mene? Ka fito a bayyana ka yi. Idan reps ka mawwala shi, ka yi tashrihinsa, ka masa iya bakin ƙoƙarin ka ya samu ya kai ga kujeransa, ka koma kama na masa nasiha a ɓoye. Idan ya gagara ka fito fili ka masa nasiha. Amma ba aikin ka ba ne ya baka aikin kare shi akan mene? Akan mimbarinka. Wannan ba aikin malami ba ne. Ba baya daga cikin aikin annabawa. Mimbarin malamai waje ne na yada da'awan tauhidi, waje ne na yada da'awa na adalci. Dole a yi gaskiya, ba waje ne na kare 'yan siyasa ba. 'Yan siyasa ma na democracy ba wajen kare su ba ne wannan. So kaga idan baka fahimci wannan karatun ba, to son ka sa manyan riguna ka hau babban mota zai kai ka ya baro ka. Yawa, wallahi zai kai ka ya baro ka malam, zai kai ka ya baro ka. Shi yasa nake cewa wajibi ne dole ɗaliban Dutsen Tanshi su yi hatara da 'yan siyasa. Ka duba ka ga biyayya da yake cikin Izalan Jos na ɗa'atun amya a wasu lokuta. Duk inda shugaba ya ce ayyu haka za mu yi, in kuskure ne za mu mai da ita daidai da ƙarfi da yaji, haka ne? In daidai ne kuma muna nan akan daidai ɗin. Amma ka dubi yadda 'yan siyasan Najeriya suka fasa Izalan Jos, aka yaga ta, shugaban ma aka masa ihu, abin da ba a taɓa tsammani ba. To malaman Dutsen Tanshi majalisi da ku da ɗalibanku ku shafa wa kanku sanyi. Ɗan siyasa ba ɗan goyo da zani ba ne. Aikin ku shine malanta, ku karantar da al'umma. Inda aka yi ba daidai ba ku ce an yi ba daidai ba, inda aka yi daidai ku yi addu'a, amma ba a kallafa muku ku zo mimbarin ku ku ce gwamna ya yi daidai ba. Dama aikinsa ne. In ya yi daidai za mu yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi. In bai yi daidai ba kuma za mu faɗi ba a yi daidai ba, saboda baya cikin aikinmu dama mu faɗi ka yi daidai. Ko a democracy ma wauta ne, wawanta ne. Aikin da ka yi zaɓe ka sha rana akan a zo a yi, dan an yi kuma me na ririta shi. Amma in baka yi ba dole ne mu ce baka yi ba. Saboda haka wajibi ne da malamai da ɗalibai na Dutsen Tanshi ku yi hattara da 'yan siyasa. Yawa, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Aikin ka kai malami ne, saboda haka ka karantar da al'umma, ka faɗi gaskiya, ka tsage ta duk ɗacinta. Kar ka damu da zafin aljihunka, kar ka damu da rigunanka sun yi sanyi. Allah zai wadata ka ta kowace irin hanya, ta hanyar da baka tsammani. Yawa, musamman mimbarin nan, ita fa mimbarin nan ta fa shahara ne wajen aiki wa addini da tsage gaskiya, da kuma ta ɗebi kuɗinta ta mawwala, ta ɗebi kuɗinta sama da miliyan 10 ta bayar wa ɗan siyasan da take kyautata masa zato. Ba fa a ɗauka a bata ba. Ya kamata ku fahimci wannan. Saboda haka ka cire a kwakwalwanka a matsayinka na mai karantarwa lokaci na hawa motanka yayi. A'a, ka cire wannan. Wannan baya cikin lissafin majalisin Dutsen Tanshi. Ka bar wannan tunanin.
Ka daina sa a zuciyarka ya kamata miyan gidanka yayi ja, lokaci yayi. Baya cikin karantar wannan wajen. Aikin majalisin Dutsen Tanshi shine duk wani barna sai ta bi shi, lungu da sako sai ta yake shi. Yawa, ya rage ne ko a bar mu mu rayu ko a ɗauki rayuwar mu, Allah zai kawo wasu. Iya wannan kar ka ƙara gaba. Amma idan kuka ƙi, kuka ga cewa lokaci yayi da ya kamata miyan gidanku yayi ja, lokaci yayi da ya kamata ku mallaki motoci, lokaci yayi da ya kamata ku huta, to kuma ƙarshen ku ya zo. Yadda Allah ya fasa izalan Jos, to kuma haka Allah zai jarabce ku. Kuma ku ɗauki takarda ku rubuta wannan haka yake, walan tajida li sunnatillahi, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Abinda mutane suka sani shine majalisin Dutsen Tanshi amana ce a wuyan al'umma, amana ce ga malaman, amana ce ga jagororin, amana ce dukkanin abin da yake gudana a cikinta amana ne. Kusan ta rage majalisi ɗaya wa Afirka da ake furta yaren Hausa wanda duk ɗacin gaskiya sai an faɗe ta. So saboda haka ya kamata ku sani ku ba kaman sauran ba ne. Ka yi haƙuri da talaucinka, Allah zai wadata ka. Lokaci na nan na zuwa sai ka ba da kyautan mota ma wani. In ka sake aka tona ma rami ka shiga, ya rage naka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Amma karatu ne mai hankali zai gane. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Saboda haka aikin malami, su ma fa wayancan malaman da kake kallon su malamai ne, sun tada baki kafin ka tayar, sun yi da'awan kafin ka fara, kuma a yanzu me ya suka koma? Kai ma idan ka bi hanyar su, wallahi irin su zaka koma. Ya kamata ka san wannan, haka abin yake. In ka canja haka Allah zai mai da kai. Baka fi kowa ba, ba wanda ka fi shi. Iyaka gaskiyar bakinka kawai ake nema. Kana ajiye ta kuma ka koma kwaɗayin duniya, kai ma za a ajiye ka. Shine kawai. So saboda haka wannan jumla ce itiradiyya ga ɗalibai da malamai gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, kar mu sayar da majalisin nan a bisa wani abu na mata'in duniya, a bar banza. Yawa, majalisin nan abin da take kansa shine gaskiya da gaskiya. Duk wani abin da ka sani na gaskiya ne, duk ɗacinta sai an faɗa. Ko ya ma daɗi, ko kar ya ma daɗi, ko ka yaba, ko ka kushe, dama ba a idan ka yaba ba, ba a idan ka kushe ba. Akan haka aka samu. To mu zauna akan haka. Ba a hana ka kaje kai siyasa ba, amma siyasar ka yi ta mana da sunanka, ai ba matsala bace. Amma nan majalisin ai ba majalisin siyasa bace. Ita majalisi ce ta ɗaura gaskiya da gaskiya. In kana da kuɗinka, ya kamata ka sani shi mai majalisin a da Allah ya masa wadata da kwanciyar hankali, yana da dama ya ebi kuɗinsa miliyoyin kuɗi ya yi aiki wa addini da shi. In ka ƙi kai abin da ya kamata kuma ya hau mimbarinsa ya maka hisabi. Nawa aka yi? Nawa aka yi? To abin da ya kamata ka tuna shine kana da capacity da Allah ya masa. Kai shi ne, kai shi ne, kai ba shi ba ne, shi kuma ba kai ba ne. Ka tsaya a matsayinka. Ka tsaya a matsayinka. In kun ki wallahi 'yan siyasa da su fasa ku, kuma da su bar ku da mene? Da nadama. Shine an yi ba a sha ba, ba kuma za ku yi kuma ku sha ba. Wannan shine gaskiya. Saboda haka 'yan siyasar Najeriya kawai tsakaninka da su addu'a. Tsakaninka da su mene? In fa ka gane kenan, addu'a. Ka ja red line. In da ka yi siyasar ka, ka yi da sunanka, kar ka haɗa ta da mene? Da hidindimunka na harkar da'awar da kake yi. In da ka je ka yi da sunanka ba matsala ba ce. Amma matuƙar da ka tallata da'awar da aka mata wahala ta shekara 32, to wallahi Allah ba zai barka ba. Ko ba mu yi magana ba za ka ga ƙarshen ka. Saboda kowa a cikin mu ya shafa wa kansa ruwan sanyi. Talauci ba hauka ba ne ba. Son mu yi arziki ba hauka ba ne ba. Yawa, wannan duniyar babban zace ma, mai kuɗi bai huta ba, talaka kuma bai ji daɗi ba. Yawa, shine duk abin da kake tunani aikin banza ne wannan wallahi. Mata ne kawai na wani abin duniya na shirme wanda kawai zai zo ya halaka kai barka tsuguni. Mala. Allah ya sa mu dace. In kun ji ya rage naku, in ba ku ji ba kuma shikenan. Wa hadha an-naw'u min at-tauhidi huwa mawdu'u da'wati ar-rusul. Aikin annabawa dukkaninsu akan tauhidi suke, min awwalihim ila akhirihim, daga farkon su har zuwa ƙarshe. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Hakika Allah madaukakin sarki ya tura mana da manzo. Kowace al'umma, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce hakika ya tura ma kowace al'umma da manzonsa, da manzonta. Me aikin manzon? Ani ibudullah, shine bautawa Allah. Yakan ce musu mene? Su bautawa Allah. Ani ibudullah, yakan ce musu ku bautawa Allah. Wajtanibu tagut, ku nisanci bautawa mene? Wa gumaka.
Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi. Allah ya ce babu wani annabi da muka turo kafin kai illa nuhi ilaihi, face sai muna yin wahayi zuwa gare shi. Me wahayin? Annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai dai wa? Sai dai Allah shi ɗayan ɗaya. An ji wannan? Saboda haka wa kullu rasulin yabda'u da'awatahu liqaumihi bil amri bi tauhidil uluhiyyati. Yace wa kullu rasulin, saboda haka duk wani annabi da ka gani yabda da'awatahu, yana fara da'awansa ne liqaumihi, ga al'umansa, ga mutanansa, bil amri bi tauhidil uluhiyya, yakan fara kiran su ne akan tauhidil uluhiyya, kama qala Nuhu wa Hud wa Salih wa Shu'aib, kamar yadda annabi Nuh da annabi Salih da annabi Shu'aib suke faɗa. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta sabanin Allah madaukakin sarki shi.